Na ajiye mai limanci, eh, na ajiye. Kuma shi ajiye limanci kan ai ba a social media aka zo aka ce mun ayyana wani shine shugaban rukunin masallatan ATBU ba, ba a media ba ne. An baka ne a ɓoye, ba mu ma san lokacin da aka baka ba. To shi fitowa da shi media na meye? Na a saka barazana ga hukuma, a ga cewa wani laifi ne ko wani abu ne. To ai hukuma tana da hankali. Kuma yanda kuke da bakin magana, yanda kuke da hanyar da za ku je ku yi magana, yanda kuke da yanda za ku je ku isar da saƙon ku, muna da iko. Kuma wannan abu da ka mana, mu gata ka mana. Dan ƙila da ka yi shiru ba a fito an yi wannan bayanan a social media ba, da mu akwai action ɗin da ƙila ba mu sani ba. Kuma ina daɗa nanatawa, in ban da rashin kunya, rashin kunya, waye zai zo ya ce al'umman musulmi sun raba kansu a Najeriya? Wa ya fara raba masallaci? Wa ya fara kafirta ɗan uwansa musulmi? Wa ya fara ce kar a ci yankan musulmi? Masallatan wanda suke ƙarƙashin hukuma fa, masallatan fada da a zo gefen su a gina masallaci. Kuma haka kuka yi, kuka bayan kun gina kun ware, kuka ci gaba da warewa a tsakaninku, a ce ga na salafiya, a ce ga na izalan Kaduna, a ce ga na izalan kaza, a ce ga na izalan kaza. Ɗaya ɗan Tijjaniya idan ya zo ya asasa masallaci ya zama abin tashin hankali da fitina. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku bar al'umman musulmi su zauna lafiya. Ku bar ƙasarmu ta ci damuwa da matsalolin da take ciki, ta ji da waɗannan matsalolin da yake gabanta. Don haka mu tsakaninmu da Malam Mansur Isa Yelwa Dokta mutuntawa ne da zaman lafiya idan mun haɗu a gurare da ya shafi a wanda ake haɗuwa. Ni ina haɗuwa da malam a airport muna gaisawa, mukan haɗu da shi a gurare hakan nan tafiya dai in ya taso haka. Kuma daga cikin kyakkyawan shaidan da mutanenmu suke yi, suna ganin ba mai hayaniya ba ne, ba mai zage-zage ba ne, ba mai cin mutunci ba ne, ba mai tsananin ta'assubanci ba ne. Dan duk yanda ka je ka tambaya waye ɗan Tijjaniya, alal haƙiƙa ko maƙiyin Batijjani ne, zai ce maka su ba su da fitina, babu wanda ya kai su zaman lafiya, babu ƙanda aka je aka same su cikin wani aiki na ta'asa ko ta'addanci ko aika-aika. Duk gurin da kaga an tada fitina inda 'yan Tijjaniya a gurin, to su aka zalunta, aka ƙwace musu haƙƙinsu. Masallatan 'yan Tijjaniya da aka ƙwace ba a san adadinsu ba. Kawai wani ne zai zo, yana zuwa yau, ya zo gobe, ya zo jibi, yana ɗan shara a masallaci, rana ɗaya su yi hijacking su karɓi masallacin, a yi ta fitina. Wani masallacin a rufe, wani masallacin a damƙa musu, wani masallacin da duka muna nan da shi a Bauchi. Wannan matsalolin akwai su a Kano, kwanan nan ma an yi ta yi a garin Zaria. To har ga Allah hukumomi su san su wane ne suke da ya kamata ma a ce wai batun rigima akan masallaci ko gurin ibada. Idan musulmin Najeriya, arewacin Najeriya ya san abin da yake masa zafi, ya kamata tuntuni mun rabu da wannan rigingimun, saboda bala'in da ya dirkaki al'umma, bala'in da ya dirkaki kowa da kowa mai kan uwa da wabi.